Mutanen Makka, Allah ya musu goma ta arziki. Duk wani alkhairi da aka ɓuɓɓugo da shi, Malam Saddam, kamar a ce famfo za a yi wa mutanen anguwa, to sai aka yi famfon a cikin gidanka, aka ce kowa ya ɗiba. Kaga kai kan ai kafi kowa mora. Ko aka yi shi a cikin anguwanku, aka ce kowa daga cikin gari ya zo ya ɗiba, ku da famfon ko rijiyan yake ƙofar gidanku, kun ga kukan aisha kundum. To wannan alkhairin daga garinsu, daga cikinsu aka tsiro da shi. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce?
Ni'ima ce.
Ni'ima ce. Ka duba ita kanta garin Makka.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a cikin hadisi, Allah inna hadhal balada, annabi ya ce kun ga wannan garin Makka, haramahu Allahu yawma khalaqa as-samawati wal ard. Allah ya haramta Makka, ya da Makka harami turan da ya halicci sammai da ƙasai. Da aka zo shimfiɗa ƙasa, ita Makka an shimfiɗa wajenta ne a haraminta. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Ba sai da aka shimfiɗa aka zo aka ce nan harami ba ne. Da a yi masallacin nan ba masallaci ba ne, daga baya aka sha gun aka yi masallaci. To ita turran da aka shimfiɗa ƙasar duniya, Allah ya fidda gun a matsayin waje ne haramtacce. Annabi ya ce inna hadhal balad, wannan gari na Makka, wannan harami na Makka, haramahu Allah, Allah ya mai da shi harami yawma khalaqa samawati wal arda, turran da ya halicci sammai da kasai, fa huwa haramun bi hurmatillahi ila yawmil qiyama, kuma waje ne harami tsararre har ranar tashin alkiyama. Sai ce wa innahu lam yahilla alqitalu fihi li ahadin qabli, yaƙi a Makka bai taɓa halatta ga wani kafina ba. Tunda Allah ya shimfiɗa bayan ƙasa ba a taɓa farwa Makka ba. Allah ce na tsare ta. Annabi ya ce ba ta taɓa halatta ma wani ba. Walam yahilla li illa sa'atan min nahar. Ni ma da aka ce in yi Fathu Makka, annabi ya ce wani lokaci aka keɓance mun a cikin wuni, aka ban waɗansu awowi, aka ce in yi amfani da wannan, kuma an rufe shi a tashin alkiyama. Jama'a mun fahimta? To a wajen suke rayuwa. Duk wata kariya da Allah ke bayarwa ya ba su. Mun san kissan alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Na'am.
Lokacin da aka yi wannan abun, ba a mahaifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Waɗannan da suka zo da giwa domin rushe ɗakin Ka'aba. A suratul Ankabut Allah yake cewa awalam yarau anna ja'alna haraman aminan.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Allah ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. Allah ya ce yanzu ba za su lura ba, ba za su yi dubi ba, mun sanya musu harami amintacce, wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, ana ɗaukan shirwa wa dukkan garuruwa da suke kewaye da su a Makka. Za a kai macen hari, za a yaƙi can duka, amma ba a taɓa shiga Makka ba. Allah ce mutanen Makka ba za ku dubi ƙara da muka muku ba, ba za ku dubi ni'ima da muka muku ba. Wa yutakaffafu nasu min haulihim, ana cizge mutane da suke kewaye da su. Afa bil batil yu'minun. Allah ya ce to yanzu da barna ne za su yi ni imani, wa bi ni'matillahi yakfurun, su kafirce ma ni'imomin Allah. Jama'a kuna fahimta?
Na'am.
Allah ya tsare jininsu, ya tsare garinsu, ya tsare dukiyarsu tun kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A suratul Qasas, wa qalu in nattabi'il huda ma'aka.
نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Alƙur'ani, Alƙur'ani. Wata tattaunawa suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani mutum a Makka da yake da kokonton Annabi Muhammadu manzon Allah, sai dai kin gaskiya da kin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya gamsar da su. Wa kalu, sai suka ce mishi, innattabi'il huda ma'aka nutakaffaf min ardina. Idan har muka bi shari'a tare da kai, wannan abun da ka zo da shi, wannan addini da imani da ka zo da shi, idan muka bi, nutakaffaf min ardina, za a cizge mu a cikin ƙasarmu, za a cizge mu a cikin garinmu. Ma'ana in har muka bi, da a ƙwace mana gonakinmu, za a rushe mana gidajenmu, za a cutar da mu ta hanyar ƙwace mana dukiyarmu, ta yiwu a tsare mu a cikin kurkuku, a cutar da mu. Yanzu kun ga abin da ya hana su bin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Innattabi'il huda ma'aka, suka ce idan har mun bi shiriya tare da kai, nutakaffaf min ardina, za a ciccizge mu a cikin ƙasar mu. Allah da ya zo martani sai ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan. Allah ya ce abu na farko, ba mu ba su dama muka zaunar da su a harami amintacce ba. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Ba ka yi imani ba, Allah ya tsare ma jini. Yanzu kuma da ka yi imani sai ka ce kana tsoron kar jininka bai tsaro ba. Akwai lissafi mai kyau? To wallahi malam, duk inda ka ga ɗan duniya, wallahi wannan upside down lissafin wallahi shi yake.
Na'am.
Shi Allah malam yakan dubi bayi da tausayinsa wallahi ko don dabbobinsu. Allah yakan dubi bayi da tausayinsa wallahi ko don tsoffinsu.
Na'am.
Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Yanzu da cin hancin da komai Allah ya rufa maka asiri. Bai ma ban kaɗa ba. Yanzu kuma za ka daina, ka ce to in ka daina ya za ka yi? Wannan lissafin ya fito?
Na'am.
To shi ɗan duniya duk abin da za a yi a lissafin duniyarsa, in maganan bin Allah ne kawai kowa ya je yadda zai yi. In maganan sallah ne kowa ya je yadda zai yi. Abin da yake so a natsu shine ya za a samu wutar lantarki. To nan yana so kowa ya kawo hankalinsa.
Na'am.
Amma in maganan sallah ne wannan kowa ya yadda ya iya kawai. Kun gane maganan? To wannan ɗin ba zai yiwu ba in wancan bai yiwu ba. In kaga wannan kuma ya yiwu, to in sai in Allah ya sallama.
Allahu akbar.
Wallahi haka.